'Yan uwana mata, za ku so ku wayi gari ku gan ku da kishiya a cikin gida? Na san amsar mata da yawa zai zamanto a'a, saboda yadda ake alakanta kishi da kishiya kamar yaƙi a fagen daga. Amma me yasa ake yawan samun hakan ne? Za a ɗaura wa kishin da mata suke a yanzu ne laifin, ko kuwa za a ce mazan ne ba su iya riƙe mata ba? Sunana Madina Ɗahiru Mai Shanu a cikin shirin Mahangar Zamani. Jama'a, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin shirin Mahangar Zamani, shirin da ke zuwa muku so biyu a kowane wata a shafin BBC Hausa YouTube. Kishi kumallon mata, salon magana ce da ake yawan amfani da ita duba da yadda yanzu mata ko da wasa ba sa son a yi musu magana kishiya. Amma tambaya a nan ita ce, me yasa mata a yanzu ba sa iya danna kishinsu ne? Duk da cewar al'ada da addini ya tanaji maza su iya auren fiye da mace ɗaya, har mata huɗu za su iya aure. A yau batun da za mu duba kenan. Shin me yasa ake yawan samun rigima yayin zama da kishiyoyi? Mu je gaba. To madalla, yanzu lokaci ne da zan gabatar da baƙi na biyu wayanda za mu tattauna kan wannan zancen. Da farko dai zan fara gabatar da Hajiya Ruƙayya Ayuba, wacce ita ce mawallafiyar mujallar Kallabi, inda ake yawan tattaunawa kan abubuwan da suka shafi rayuwar mata a arewacin Najeriya. Sannu da zuwa, Hajiya Ruƙayya.
Yawa, barkanmu dai.
Sai kuma baƙonmu na biyu yau, Dr. Ali Usman Mani, wanda magidanci ne kuma mai sharhi kan aure. Sannu da zuwa, Dakta.
Assalamu alaikum, sannunku.
To Hajiya Ruƙayya, tunda topic ɗin ya ta'allaka ne musamman kan mata, bari in fara da ke. Me yasa mata ba sa son kishiya ne?
Mata da yawa da muka ɗan tattauna da su, abin da suke nuna shine kowace tana da ra'ayinta. Wata za ta ce tana fargaba wace iri za a kawo mata. Wata za ta ce ita mijinta ba shi da wadatar da ya gama wadatar da su daga abubuwan gida, bari har ya je ya ƙaro wata. Ma'ana ita ta san dole za a ƙara samun naƙasu, al'amuran gidan za su ƙara yin ƙasa. Wata kuma za ta duba cewa a'a, ita tana ganin cewa shi kenan kyawunta ya ƙare, watakila ya aure ta tun tana da ƙuruciya, shekaru sun ja an kai wani matsayi da kuma yake ganin ita kuma ta tsufa, zai kawo sabuwa. Wata kuma tana ganin cewa a'a, ita sai ta ɗauka cewa ma ziga shi akai. Wata kuma mabambantan mata suna da ra'ayoyi mabambanta da suke iya da suka yi magana akan dalilin da yasa suke ba su son kishiya.
To Dakta, ka yarda da maganganun Hajiya Ruƙayya ko kuma kana da wani abin da za ka ƙara akai kan batun wato dalilin da ya sa mata ba sa son a yi musu kishiya?
Kowace mace a gidanta tana so ta yi babakere, ta zauna ya zamanto ita ce wato sarauniya, saboda idan wata ta zo ba mamaki za ta ƙalubalance ta a cikin lamuranta na jin daɗi, za ta samu naƙasu. Idan misali akwai motoci a gida na wadata, to idan fa wata ta zo ba abin mamaki ba ne a bata wani ɓangare. Idan kuma wato akwai abubuwa da suka shafi na tafiye-tafiye, yau zai iya raba musu. Yau zai tafi da ita waje gari kaza, wannan kuma ita ma kuma zai raba mata, zai ce kaza. Ma'ana ba za ta samu dai dama a dinga tafiya da ita koyaushe ba ta fuskan adalci. To wayannan abubuwa da yawa mata sukan sa shi a rai cewa idan har aka ƙara musu kishiya, to gwamnatinsu zai iya zama wato ya dishe, wala siyama musamman idan aka kawo wata wanda ta fita wato kamun ludayi na aure.
To Hajiya Ruƙayya, waɗanne irin matsaloli mata ke cin karo da su yayin zama da kishiyoyi?
To, ga misali akwai matar da muka taɓa tattaunawa da ita. Me yasa ke ba kya son kishiya? Misali, sai ta ce ke kina son kishiya ne? Na ce a'a, ni ba na son kishiya, amma ke ina son in ji naki ra'ayin. Abin da ta fara cewa shine ai ita kishiyar ce ba a san ma da manufar da za ta shigo ba. Ina tsoron kar ta raba ni da mijina. Muna zaman lafiya shekara da shekaru, muna fahimtar juna, mu saɓa, wata ran mu daidaita, duk tsakanina da shi. Kuma muna da sirri tsakanina da shi, amma yanzu da kishiya ta zo ta shiga tsakaninmu.
Ina tsoron wannan abin sosai. Sannan ina da 'ya'ya tare da mutumin nan, sannan mun yi shekarun da 'ya'yanmu sun fara girma, mun yi tarbiyyar su zuwa wa'innan shekaru. Ban san wace iri ce za ta zo ta zo ta raba min kan 'ya'ya ko kuma ta raba su da mahaifinsu ba, because kowace mace tana da ƙoƙarin duk da take shine ta yi ƙoƙarin yin tarbiyya. Ina jin ko shine dalilin da ya sa maza sai idan suka ga ɗa baya jin magana sai su liƙa ma uwa, su ce ga ɗanki nan. Amma da sun ga yaro yana da ladabi, yana jin magana, sai su rinka jawo shi a jika. To mata muna irin wannan ƙoƙarin ganin mun daidaita tarbiyyar 'ya'yanmu saboda mahaifinsu ma ya alfahari da su kuma ya jawo su a jika. To sai ta ce min tana jin tsoron kada a raba mahaifinsu da 'ya'yan shi.
To dakta, zan dawo gare ka. A ganin ka, waɗanne manyan dalilai ne ke sa maza ƙara aure a wannan zamanin?
Shi namiji yana girma, shekarunsa yana tsawaita. Kin fahimce ni? Wato buƙatuwarsa ga 'ya mace yana ƙaruwa. While mace tana girma, wato yanayin buƙatuwarta da namiji shi kuma yana raguwa. Shi yasa za ki ga namiji mai shekara 70, 80, kai na ga wanda yake da shekara 90 ya haihu. Amma za ki ga mace a wani lokaci da ta kai 50, 55, ko ki gane ba, za ki ga shikenan kuma maganan haihuwa ya ƙare, maganan ma buƙatuwa da namiji wato ya kau gare ta. Idan kika duba wannan janibin guda biyu, wannan rukunin guda biyu, in dai za mu sa a sikeli, kuma mata za ku mana adalci. To fa lalle lalle by the time misali sha'awar ki ke ya ja baya, ni kuma nawa ya taso na buƙatuwa. To dan Allah me kike tunani? Sannan na biyu, wallahi akwai wani wanda tun ranar da ya aure matar, tun ranar da ya aure matar har lokacin da zai ji yana so ya ƙara auren saboda fitinanta da bala'inta. Duk yadda zai ya faranta mata rai, duk yadda zai ya kawo mata abun da zai sa ta farin ciki, wallahi ba za ta gani ba. Kuma hakan zai faru ne watakila saboda ɗayan abu uku. Na farko, wala Allah an ba ta mijin ne saboda ba ta son shi a dole. Shi kuma ya makale ya ce lalle yana son ta. Sai ya zamanto kawai shi kenan babu wato zaman lafiya, ba za ta taɓa ganin shi da mutunci ba, kuma an riga an ɗaura auren, irin aure da aka yi na al'ada na da. Sannan na biyu, kawai kwata-kwata ita yanayin wato yadda yake mata mu'amala ko kuma shi yake mata mu'amala ba irin kalarsa ba ce. Shi baya ma'ana ba irin kalar, ba irin wato kamar jininsu ko kuma yanayin rayuwarsu bai zo ɗaya ba. Wani kuma gaskiyar magana shine family issue. Muna soyayyar mu, zaman lafiya, komai mu yana tafiya daidai, amma iyayenki ko kuma iyayena wani misunderstanding zai shiga mai girma, sai mahaifinka ko mahaifiyarka ta kira ka, wane eh, idan ba za ka ƙara aure ba, ba zan ce dai ka saki wace ba, amma in ba za ka ƙara aure ba, ni da kai kaza kaza kaza, ta tayar maka da hankali, ka rasa me yake maka daɗi.
Ni a gani na, kasancewar namiji shugaba a gidan shi, sannan kasancewar shi kamar amana aka ba shi matan nan. To a yadda dai muka ɗauka yadda a da ɗin ake samun zaman lafiya kuma ake samun kwanciyar hankali da rashin hawan kishin bai kai na yanzu ba. Namijin ya ɗauka cewa shi ne riƙe da ragamar gida. Shi ne yake da alhakin ya sa mata ta zamana cewa tana tafiya irin turbar da yake so, kuma shi ne yake da alhakin ya sa matar shi kan setin irin rayuwar da yake son matar shi ta kasance.
A'a, ai ki gane mana, ba wai ai zai wai takura mata ko kuma ya nuna mata wani bambanci ba ne ba a duk abin da take masa.
Ma'ana idan ya zamana cewa
Kawai dai shi watakila kawai zai yana da ra'ayin tunda tana masa wannan abin, wannan dalilin da ya halayenta da ya jawo wannan.
akwai mata da yawa da muka sani an auro su daga ƙauye, wasu daga rigage. In ka kalle su bayan shekaru ba za ka yarda cewa daga wurin da aka ɗauko su daga nan aka ɗauko su ba. Ma'ana namiji shi ne yake da nauyin ya kalli matar shi ya ga wace irin mata yake son ya mayar da matar shi.
Hajiya Ruƙayya, kina ji na?
Shi zai providing kayan kwalliyarta, shi zai tsara mata.
Wallahi namiji duk yadda matarsa take masa kwalliya a gida, duk yadda take da kyau a gida, duk yadda take masa wato kisisi na da yadda za ta jawo hankalinsa, wallahi za ki yi mamaki yadda wata a waje wanda bata kai takalmin Matarsa ba, ko kuma in ɓangaren kyau ne, in aka ajiye su ta mata nisa wajen abin da ake kira wannan kyakkyawar mace ce. Amma saboda ɗabi'a na ɗa namiji da kuma yanayin yadda Allah dai ya sa yanayin buƙatuwa da sha'awar namiji, zaki ga abin mamaki, zaki ga yana yawa mace magana, ko kuma har zaki mamaki ya aure ha kina ina mutum zai in zai ƙara auren zai aure wanda bata kai matarsa kyau ba a gidan ya kawo.
Na'am.
To dakta, ɗaya daga cikin abubuwan da ke faruwa a zamanin nan yanzu shine sai ka ga miji zai ƙara aure amma ya rasa wacce zai je ya auro, sai ƙawar matarsa ko ƴar uwar matarsa ko dai wacce matarsa take mu'amala da dai haka.
Ko mai aikinta.
Me yasa maza ko mai aikinta, ni ma na gani a social media yaushe ne makon da ya gabata. To me yasa maza suke yin haka?
Wato wani lokaci abin da yake faruwa, namiji yana yin haka da gayya, ba don komai ba, ko don ya bawa ita matar haushi sakamakon abin da take masa, shi kuma ba zai iya rabuwa da ita ba. Ko kuma a yi challenging ɗinsa a ce ba zai iya yi ba, in ka isa je ka auro wacce, kawai don ya wato ƙunsata wani baƙin ciki. Ba mamaki ko a cikin familinta ne zai iya ce to ni ko sai na nuna ma na yi hakan. Sai ki ga ya je ya aure ɗaya daga cikin abubuwan da kuka faɗa. Wani lokaci kuma wallahi soyayya ne na Allah da Annabi. Kawai zai iya tashi ya waye gari kawai ya ji Allah ya dasa masa soyayyarta, in mai aikin ne sai ya ce to da na yi abin da Allah ya hana, to ai gwanda na yi wa kaina ƙiyamul laili in zaɓi abin da Allah ya halatta, sai ya aura yar aikin ko kuma ƙawarta ta ko kuma ɗaya daga cikin shi ma dai abin da kuka ambata. So abin yana zuwa ne wato kamar bagatatan, sai ka tsinci kanka a ciki kai ma baka sani ba sai bayan an yi auren. Wannan shine a taƙaice dai abin da yake faruwa don mutum ya sa ya aure ɗaya daga cikin wayannan abubuwa.
Hajiya Ruƙayya, kisan an ce ciwon ƴa mace na ƴa mace ne. To wasu lokutan sai a ce idan maza suna yin aure har su cike ɗaya, biyu, uku, huɗu, kamar ana taimakawa mata ne ya sa mata da yawa su samu mazan aure. To me yasa mata sai suna yawan cewa ciwon ƴa mace na ƴa mace ne, amma idan aka zo ga maganan kishi ba amfani da wannan?
To, so da yawa ina ga kamar yanayin yadda ake zuwa musu da auren ne. Misali, mata da yawa ba sa kishin a ce an ƙaro. Yanayin yadda ake ƙarowan ne yake tunzura su su kishi. Misali, kina da ‘ya, ke ma za ki so a ce in dai mutumin kirki ne zo neman auren ‘yarki, za ki so a ce ko da yana da mata ya auri ‘yarki misali, saboda mutumin kirki ne, saboda duk dai abin da ake wa shi ne a samu zaman lafiya. To mata da yawa da yawansu ba sa son misali a wannan su rufa ma ‘yar uwarsu asiri a aure ta ba ne, ko kuma sun ƙi su rungumi kishiya ne ta zama abokiyar zama, kamar yadda ake muhawara cewa eh ai kishiya abokiyar zama ce. Ba wannan suke gudu ba. Abin da suke gudu yanayin yadda aka zo musu da shi. Wani lokacin sai a ɗaura auren ma mace bata sani ba. Sai dai a baki labari. Mazan kuma inda gaske wani auren dan gayya ake ɗaukar shi a yi shi domin a baki haushi. To ai ko bai kamata a ji tsoron ki ba. Wace ce ke da za a hana ki san cewa ga ranar da za a ɗaura aure? Sai dai ki ji labari ana Allah sanya alheri. Misali, akwai wata mata da muka taɓa interview da ita. Ce mun tai a Kaduna take zaune, suka tafi ganin gida Sokoto. Sai da ta tafi ganin gida Sokoto, mijinta ya ɗaura aure a Sokoton, aka kawo mata mata Kaduna. Kafin ta dawo hutu ta zo ta tarar da mata a Kaduna. Da a Sokoton ta ji labari. Garin su ɗaya. Shi bai bi su hutun ba. Shakkar ta yake? Ma'ana kenan lalle mu shakkan mu ake, wani abun ba a iya yi mana. Namiji ya riƙe girman shi.
Kunya ne.
Idan namiji ya riƙe girman shi.
Kin ji dakta ya ce kunya ne.
Idan namiji ya ɗauki girman da Allah ya bashi yana yin abin da ya dace. Wallahi matar shi dole ne ta yi mishi biyayya, kuma dole ne idan ya saka doka ta bi ta. Mu ba ma hana aure, mata da yawa ba hana aure suke ba. Yadda ake zuwa musu da auren ne suke inkari. Ana musu wulaƙanci.
Amma dukka
Mace fa har koya mata dabarun yadda za ta riƙe mijinta ake yi, kuma tana ɗauka. Namiji baya zuwa ya koyi dabarar yadda zai zauna da matar shi.
kina ji na? Duk yadda namiji yake fada a gidansa, a'a, bari in gaya miki wani abu da watakila za ki iya nazari a kansa nan gaba.
Ƙalubalensu. Na'am.
Duk yadda namiji Yake samun misunderstanding da matarsa, da duk yadda wato yake ganinta da daraja, idan ya zo maganan ɗaurin, ya zo maganan zai aure wata, wallahi sai gabansa ya faɗi a gaban matarsa.
Na'am.
Zai ji wani iri haka dai wanda yana tantama ya gaya mata ne ko wani tsoro Allah zai sa masa a cikin ruhinsa, kamar yana ɓoɓɓoyewa, kamar baya so ta sani, kamar a'a kawai ko ya fito ne zai ta shawarwari. Za ki gani wani lokaci kafin ya gaya mata sai ya wani na muzurai, wani sai ya je ya ta addu'a ma ya yi yadda zai fito, wani sai ya abin nan.
Malam, sai ya lallashe ta. Sai ya lallashe ta, akwai hanyoyi.
Kin gane? Kawai sai ya fito sai ni fa aure zan yi.
To kenan wannan abun, dokta, shine yake ƙara tunzura mace ta ga cewa to menene dalilin da zai sa har sai dai ta ji labarin a wani wuri, ko kuma kawai a yi ma bata sani ba. Wata ba sai an haihu za ta san, wata sai an haihu sai mijin ya mutu, sai an zo zaman makoki wai sai a zo mata da mata a ce ai sai dangin shi su ce ai sun san akwai matar.
A'a, kin gane,
Shakka ta kenan ba wannan yake ƙara tunzura kishi yana ƙara hauhawa ba a wannan zamanin da muke ciki?
kin ga gaskiyar magana, bari in gaya miki, mu kamar da kuke cewa wai ciwon ƴa mace sai ƴa mace ko?
Na ƴa mace ne.
Na ƴa mace ne, to mu ma fa duk ciwon ɗa namiji sai ɗa namiji. Shi namiji shi ya san ciwon ɗa namiji ɗan uwansa. Duk namijin duniya ba wanda yawanci, ba zan ce ba zan yi jam'u ba, ba wanda kamar yadda na faɗa da ɗazu kan cewa yana buƙatan canji. Dole ne idan kana da mace a gida, to ba zai yiwu a ce wai ka yadda kake yawo ko a wajen abin nan ka ga wata ka ce bata maka ba. Sai dai kawai ka danne zuciyarka. Dole ne sai ka ga wata ta kwanta ma a kalbinka, ka ji watakila ta burge ka ko wani abu kaza dai yanayinta da sauransu. Duk namiji, ba zan yi jam'u ba, saboda in ka yi jam'i kaga abu ne yana da faɗi. Amma duk namiji idan za ki yi bincike ɗaya, biyu, uku, a cikin kashi 10 za ki iya samun kashi 9 ko ma 9.5 yana da wannan ɗabi'a, saboda gariza ce, ma'ana ɗabi'a ce Allah ya dasa mana a ciki. Ga kinan duk yadda mace ta kai ta kawo, amma a waje fa za ka ga wata wanda ta maka. To wannan abun duk idan ya faru, wallahi sai dai mata su yi haƙuri. Dole ne dai a ƙara ɗin nan kuma a muku danna ƙirji, ku kuma ku talahula wala quwata. Allah ba ku zaman lafiya.
Don kuna son sanin halin da duniya ke ciki, akwai buƙatar ku fahimce ta ta hanyar karanta labaran BBC Hausa a intanet. Za ku iya. Ku samu ƙwarin gwiwa kuma ku ƙara fahimta. Idan kuka fahimci halin da duniya ke ciki, komai mai yiwuwa ne. Ziyarci shafin BBC Hausa a intanet don ƙara sanin duniyar ku.
To masu kallon mu, barka da dawowa. Har yanzu dai kuna tare ne da ni Madina Ɗahiru Mai Shanu a cikin shirin Mahangar Zamani, inda a yau muke tattaunawa kan dalilin da ya sa mata ba sa son kishiya. To Hajiya Rukayya, bari in fara da ke yanzu. A matsayinki na mawallafiyar mujallar Kallabi, inda kuke tattauna matsalolin da mata suke fuskanta a wannan zamanin. Ke a ganinki waɗanne hanyoyi ne mata ya kamata su bi ko kuma waɗanne dabaru za su yi da zai sa a rage raɗaɗin jin, wato raɗaɗin kishi?
Ta, a matsayinki na uwar gida, daga lokacin da kika fuskanci mijinki ya ɗauki ɗamarar yin aure, ki sani cewa baki isa ki hana shi ba. Abin da zai fi zama mafita a gare ki a wannan lokacin shine ki natsu, ki kula da kanki, ki yi abubuwan duka da ya kamata a ce ake buƙata daga wajenki a matsayinki na uwar gida, ki bashi haɗin kai, ki kwantar da hankalinki. Idan kika ce za ki rinƙa kamar nuna ki zafin kishinki tun kafin ta shigo gidan, to wannan zai daɗa saka shi ya nisanta daga gare ki, saboda ba lallai ya so fitinar da zaki tayar ba. Sannan kada ki sako 'ya'yanki a ciki saboda ƙiman mahaifinsu. Sannan ki kama kanki. Idan kuma lokaci yayi da za ta shigo gidan, ki ɗauke idonki daga abubuwa da dama, sai kin zama mai haƙuri, mai juriya sosai. So da yawa iyayenmu da kakanninmu da wasu magabata suna magana akan idan suna ƙoƙarin kwantar ma da a ce kamar danna ƙirji da ake wa mace. So da yawa abubuwan da suke mai da hankali akai shine nuna wa matar cewa lokaci ne ƙanƙani na wannan shauƙin da kuma nuna kamar rawar jikin tarairaya amaryar. To ki kwantar da hankalinki, kada lokacin ya wuce shi kuma ya ji cewa akwai wasu abubuwa da kika yi exhibiting da kika fita ran shi a game da wa'annan abubuwan. Ki hankali da hakan. Ke kuma wadda zaki je ki tarar da ita uwar gida, wadda ita ce already gidanta ne, ki sa wa ranki cewa ke ce kika amince zaki auri mai mata. Ma'ana kenan akwai abubuwan da dole ke kuma sai kin Kin yadda da su, to sai kin yadda cewa eh, kin karɓe su. Ma'ana za ki je ne wurin mijin da already yake da wata mata. Kada ki je ki ce ke da feleke da wani tsiri da wasu abubuwa so kike ki kawo canji, ke yadda kike so haka za a tafiyar da gidan.
Ke kaka gida.
Ki kwantar da hankalinki, a zauna lafiya, mu ɗauka cewa abin da ma ya kawo ki shine addini. Ma'ana sai ki prioritizing addinin ki ne farko, ibada kika zo yi. To idan kika ɗauka ibada kika zo yi, akwai abubuwa da yawa da ba za ki ɗauke su a matsayin wani abu da za ki kawo cikin gidan ba kuma. Sai ki kwantar da hankalinki, sai ki yi biyayya, saboda dama biyayya ce ma ta sa kika yi auren. Kin yadda cewa addinin ki ya kawo, dan akwai mata da yawa da suke cewa ma ba dole ba ne yanzu a yi aure. Ma'ana ke kin yadda cewa za ki yi aure, ma'ana turba ce kika bi ta musulunci, to ki tabbatar da wannan turba har zuwa cikin gidanki. Ki kwantar da hankalinki, ki yi biyayya ga uwar gidanki. Kuma so da dama ni abin da nake faɗa shine, eh, ko da mace ta ce ba ta son kishiya, ka duba ka ga menene ne, kowace akwai abin da ba ta so. Kai namiji ka duba ka ga meye din ne yake kawo ya kawo wannan maybe ta tsananin wani abu da za ta nuna. In ka kula da wannan, in gidan ne ba ta so ta haɗa da ita, da gaske ka keɓe mata nata wurin, to wannan zai ɗan rage. To ma'ana ke kuma da aka kawo ɗin, idan kika ga cewa eh, shi namiji yana iya bakin ƙoƙarin shi, kada ki ce me yasa kuma ke kin zo gaba ɗaya hankalin shi kike so ki tattara, ya kuma ƙyale matar shi, ya ƙyale 'ya'yan shi. So ina ga duk idan muka kiyaye wannan, an ce dai zo mu zauna zo mu saba, amma ita uwar gida lallai za ta rage kishinta, ke kuma da kika zo ke ma inda kika hau za ki saukar, to a haka duk sai a samu daidaito dai.
To Dakta, a matsayinka na namiji, a ganinka menene maza ya kamata su dinga yi idan za su ƙara aure domin a samu zaman lafiya?
Tirkash. To, abu na farko ina so in jawo hankalin 'yan uwana maza. A duk abin da mutum zai yi, ya sa tsoron Allah a ciki. That is number one, na farko kenan. Tsoron Allah ta yanayin yadda za ka yi ƙarin wannan auren ne ba don ka cutar da ita matar da take gida ba, ma'ana matarka. Za ka yi ne saboda larura da irin bayanai da muka yi a baya. Sai ka sa tsoron Allah da farko. Sannan na biyu, bai kamata don za ka ƙara aure kwatsam ka zo ka samu matarka a gida, "Malama, ni aure zan ƙara." Wannan kamar cin zarafi ne, kamar cin fuska ne. Yana da kyau idan za ka ƙara aure, ba wai sai ana gobe ko ana sati ko ana wata za ka zo ka ce wa matarka za ka ƙara aure ba. Yana da kyau ma ka dinga mata wani tsokaci na ita yarinyar ma da kake nema. Ba mamaki za ta iya baka wani gudumawa na shawarwari ko kuma na wani abu da zai taimaka ma cimma burin naka. Eh, duk is all about ku fahimci juna. Amma kawai kwatsam ka zo ka ce mata za ka yi auren ba wani abun nan, wannan cin amana ne. Yana da kyau ka gaya mata, ka bata notice cewa ranki shi daɗe, eh, za ki yi haƙuri, gidan nan akwai fa gaskiya wanda za ta iya zuwa ta zama miki kamar abokiyar zama. Ku yi ta ta ƙare a lokacin, amma kar ka mata bazata. Na biyu kenan. Sannan na uku, shi komai yana son ihsani a rayuwa gaba ɗaya. Bayan duka ka mata ka ji tsoron Allah a cikin lamarin kuma ka gaya mata ba wai kwatsam ba, to yana da kyau ka kyautata ma kanka, ita ma kuma ka kyautata mata. Ma'ana ka kyautata kanka shine ka zamanto in akwai waɗansu abubuwa da kake mata na ɓacin rai, to yana da kyau ka rage su ko ma ka daina su gaba ɗaya. Saboda ta fara filin cewa eh, tana tare da namijinta wanda yake riƙe ta fi sabilillahi. Wanda hakan zai iya ƙara kwantar mata da hankali idan ka ga, ma'ana in ka bata notice ɗin kafin wannan auren. Sannan kuma ka kyautata mata ta ɓangaren abin da ka san daman tana so a rayuwarta. Saboda su da yawa za ki ga maza idan za su ƙara aure sukan canja matansu kayan ɗaki gaba ɗaya ko kuma kayan gida gaba ɗaya, wani ma har da motoci, wata har da gwalagwalanta, haka dai ya dangana da tattalin arzikin mutum. To wannan yadda ake yana da kyau saboda yana haffafa musu zafin wato kishin. Wata ma za ta ce gobaran titi ne, ma'ana za ƙara mata aure, to amma gashi ta samu abin da watakila lokacin da ya aure ta ma na farko ba ta samu irin wannan karafkan kayan alatu da zai ƙara auren ba. Sai ki ga ita hakan ma ya zama mata alkhairi.
To ire-iren irin wayannan abubuwan ya kamata yi. Sannan na huɗu, yana da kyau idan ta tada hankalinta ya san wato hanyoyi da zai bi wajen ya haffafa mata shi ta kalamai masu daɗi. Kar ya ta wallahi sai na ƙara, kina so ba kya so sai na ƙara, in kin ga dama daga yau fita ki tafi gidanku, auren nan dai sai na yi. A'a, kai namiji kar ka yi wannan. Duk namiji da zai yi haka gaskiya akwai ƙarancin ilimi ko kuma ƙarancin sanin abin da ya kamata mutum ya yi a rayuwa. Ka gaya mata ƙaular la'inan, magana masu taushi masu daɗi a cikin aminci, a kuma lokacin na musamman, ba wai kuma ma a kowane lokaci ba. Akwai lokaci na musamman, musamman ma lokacin da kuka samu sukuni tsakaninku, lokacin za ka mata wannan maganan, ko lokacin kuna cin abinci, kuna ɗan yin breakfast, ko kuma lokacin da wato kaga tana cikin walwala, tana cikin farin ciki. To in ka gaya mata ko da abin zai koma mata baƙin ciki, za ta ɗan samu wato ɗan sanyi a kalbinta. Saboda ai maganan kishiya gaskiya mata sai dai ayi haƙuri, yakan ɗaga muku hankali, saboda kukan samu wato ƙalubale a rayuwarku. Za ki ga wata har wani wato firgita take, ki ga duk kyanta ta ci halittanta ya canja malam, duk ki ga kamar an mata duka, wata ta yi sati ma bata ci abinci ba, wata ta yi yaji ta fita. To wannan duk wato namijin zai iya kamo zaren abun ne ta yadda ya fuskanci matar, saboda ya danne wato ƙudurinta na tashin hankali, sai ki ga an zauna lafiya. Wanda hakan ko da wata ta shigo sai kuma ya ci gaba da wannan tarairayar da wannan, kar ya ja baya. Eh, kar ya ja baya da ya rarrashe ta lokacin da zai ƙara kishiyas, to a lokacin wato ya ci gaba da wannan, ya yi ƙoƙari ya haɗa kansu, ya ga sun wato bashi abun da suke so, saboda waya mamaki yana buƙatar canjin rayuwa ce, to sai su haɗa kansu su ma sai su bashi canjin rayuwa da yake so, har lokacin da kuma zai ji yana so ya ƙara ta biyu ne idan ɗaya ne da shi, ko kuma ya ƙara ta uku idan biyu ne da shi, ko kuma ya ƙara ta huɗu idan uku ne da shi. Allah ya sa mu dace.
Mun gode sosai ga bakinmu da suka amsa gayyatar mu yau, Dr. Ali Usman Mani da Malama Rukayya Ayuba.
To mun gode, Allah ya sada mu da alkhairi.
Mun gode mu ma.
Masu kallon mu, sai kuma wani lokacin idan Allah ya kai mu. Sunana Madina Ɗahiru Mai Shanu a cikin shirin Mahangar Zamani.